Wato a zahirin gaskiya ni ban gane dalilin da ya saka ana yin waya yana ta lanƙwashewa haka ba. Kamar misali irin Apple ko Honor ko Oppo da suke yin wayar su so curve haka. Ban gane dalilin ba. Abun da nake nufi a nan shine, ko da ka ɗauki screenshot ka tura wani waya, screenshot naka zai zo box ne, ma'ana dai ba zai zo kamar yadda kake ganin siffar wayanka, wato curve edge ba. Hakan ya kasance ne saboda yawancin screen na na'ura da kuma fasaha da suke amfani da shi yana zuwa box ne, babu wani abu wai kamar wai lanƙwashewa haka. Sannan kuma hakan ne ya saka na fi son wayoyin Samsung, musamman ma Ultra ko kuma Samsung Note nasu, saboda su sun ɗan yi boxing ne haka. Wani zai ce har yanzu bai gane abin da nake nufi ba. Abin da nake nufi a taƙaice shine wayoyin da suke zuwa da lanƙwashewa haka, wato curve edge, da suke zuwa da lanƙwashewa haka, kamar iPhone, yawanci za ka kalla ya lanƙwashe naka sosai haka. Ba ɗaya yake da wayoyin da suke zuwa haka ba, saboda wayoyin da suke zuwa haka zai nuna maka asalin yadda hotonka zai kasance kenan. Kamar misali Galaxy S24 Ultra da kake gani. Idan ka lura za ka kalle shi very box ne sosai. Wasu na complain cewa saboda wannan ɗin idan kana riƙe shi za ka ga yana ɗan coka hannunka haka haka. Amma kuma ko screenshot ka ɗauka a cikin waya mai irin haka, in ka tura shi, hoton zai zo kamar haka ne. Sannan kuma har yanzu ɗaya daga cikin advantage na irin waya haka akan irin waya haka shine shi irin wannan wayan yana wasting na space ne. Space na gaban screen haka yana wasting nashi. Saboda misali in aka ce za a saka misali notification ko wani abu haka, nan zai ɗauka ne haka, amma nan gurin kuma dole wurin curve ɗin nan zai zama baya ciki. Sannan kuma ko ta kasan ma haka ne, wanda hakan zai saka wannan ya fi ɗaukan abu a gaban screen a lokaci ɗaya akan wannan. Kamar yadda da kuke gani a jikin screen. To ka faɗa min ra'ayinka a comment section. Wayan da yake curve edge ne ko kuma wayan da yake sharp edge ne, wanne za ka ɗauka a ciki? Bar wasa, nemi ilimi yallaɓai.